Silar shaye-shaye, babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim.
Ta taɓa baki tare da zuba wa Umar ɗin ido tana kallon shi cikin nazari. Cikin natsuwa ta ce, "La, kin ga ɗan sati 2n da na yi ban ga yaron nan ba har ya ƙara ƙiba." Abida ta yi murmushi ta ce, "Ni da baban shi ne gaya wa mai gidan ana sallama da shi a waje." Fara'ar Saddiƙa ta ragu, ta yi maza ta manna kai da kafaɗa nuna alamar ƙi, kafin ta ce, "A'a, ni ba na magana da shi." Abida ta zuba mata ido ta ce, "Ba kya magana da shi? Wane irin zama kuke yi? Ya yi miki wani abu ne?" Ta yi shiru, hawaye suka soma zubo mata shar-shar ta ce, "Ni na fi so ya kai ni gida ne." Ta sake kallonta ta ɗan yi murmushi ta ce, "To kawo min ruwa in sha, ko ba ki da komai ne a gidan?" Ta yi maza ta miƙe saboda tunawar da ta yi ashe ba ta gabatar mata da komai ba. Maimakon ta ajiye mata yaron sai ta sanya shi a bayanta ta ɗaure shi da zanin da ke jikinta. Ƙafafuwanta suka fito har sharaɓanta ta bayyana. Abida ta bi ta da kallo, sai da ta shige cikin kicin ɗin da ke wurin sannan ta mai da kallon nata cikin falon. Tuni ta gano canjin da falon ya samu a sati 2n da ta shigo cikin shi ba ta dawo ba. Saddiƙa ta fito riƙe da tire mai ɗauke da abubuwan marmari na kayan itace, inibi, tufa, ayaba, gwaba har da su ube ta ajiye mata. Ta koma gefe ta zauna. Abida ta ce, "Yaya za ki ajiye min ki koma gefe? Ai in kina so in ci to ki matso mu ci tare muna hirar mu." Ta yi yanda Abidan ta ce saboda tana girmamawa da ɗawainiyarsu da ta yi ta yi a gidanta, sai take ganin ta kamar 'yar uwarta. Hira ta yi daɗi a tsakaninsu duk da dai yau ma Abidan ce mai ba da labarin. Sai ga Mus'ab ya shigo yana murmushi ya ce, "Sai yau su Umar suka zo duba amarya?" Ta yi murmushi ta ce, "A to, mai gidan ne ya ce wai ba kowane lokaci ake zuwa gidan amare ba, musamman ma da yake ya ga ba fita kake yi ba, wai ko ofis ba ka zuwa." Mus'ab ya yi murmushi daidai lokacin da ya kama Umar ya zare a bayan Saddiƙa ya ce, "Kin kama yaro kin ɗaure kina zaune." Sai da ya ɗan yi wasa da shi kafin ya kalli Abida ya ce mata, "Gidan ne babu kowa, in na fita sai ta zama ita kaɗai, ba ta kuma saba da hakan ba. Sannan ni ke yi mana girki, ba ta yarda ta fara shiga kicin ba, wai tana amarci." Abida ta riƙe baki tana dariya ta ce, "Ai kuwa in dai haka ne to lallai kuna buƙatar mai taya aiki. Za ta yi muku girki in ba ka nan, kuma za ta taya Aisha zaman gida. In ya so ran da ta wartsake sai ta karɓi girkin ta ita ta rinƙa wanke-wanke da shara. Tunda ni dai ban ga amfanin a bar wa mai aiki girkin gida ba, matuƙar ba yawan nashi ya kai yawa ba ne." Ya yi murmushi ya ce, "Ita ma amarci ne, bari ta wartsake ki gani. Gwanar girki ce, amma a yanzu dai kam taimaka ki samar mana mai aikin." Ta ce mishi, "To, yarinya kake so ko babba?" Ya yi kamar zai faɗa sai kuma ya fasa ya ce, "Da yake ba ni za a kawo wa ita ba, ita matar gidan ta gaya mashi wacce iri take so kawai. Ni a wurina in dai ta yi aikinta shi kenan." Yana jin ta soma tambayar Saddiƙa ra'ayinta ya miƙe, rungume da Umar a ƙirjin shi ya tafi wurin shi. Yana barin wurin suka shiga hirarsu mai daɗi suna dariya. Mus'ab da Idris suna tasu hirar a nashi wurin. Kai angwaye suna ƙibar jin daɗi kai kana zubewa. Mus'ab ya tsaki ya ce, "Wani angwanci nake yi ni da amarya ba ta wa magana. Ba ma ta yarda ta ci abinci sai in ta ga zan danne ta in ɗura mata." Idris ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Borin nata har ya kai haka?" Ya yi tsaki tare da sosa gefen fuskar shi da yatsan shi. "To amma wannan borin ai ya yi yawa. Inda ni ne kai sai in kawo ƙarshen abin gaba ɗaya. In ya so in yi ta yin rarrashin mai dalili." Mus'ab ya shiru kamar bai gane abin da yake nufi ba, ya sako musu wani zancen. Suna hira Mus'ab yana kallon agogo. A zuciyar shi yana tunanin lokacin ɗora girki ya yi. Sai dai yaya zai yi ya yi wa Idris wannan maganar? Tashi zai yi cikin hikima ko kuwa shiru kawai zai yi? Saddiƙa tana tare da Abida suna hira. Ganewar da Abida ta yi mai gidan ne mai girkin gidan ya sa ta kallon Saddiƙa ta ce mata, "To mu je kicin mana muna hirarmu muna aikin abinci, sai mu yi mu gama kafin baban Umar ya ce mu tafi." Ta ce mata to. Suna girkin suna zancen su. Mafi yawancin maganar Abida ce take yi mata. Nasiha ne kuma kan ta daina fushin da take yi ta yarda ta zauna lafiya da mijinta. Saddiƙa ta ce uhum. A zuciyarta kuwa tunani take yi. Wannan bata san halin Yaya Mus'ab ba. Kalaman gwaggonta suka sake zuwar mata. Zamanki da shi wahala ne saboda kishinki. Ta ɗan rage fara'a kafin ta ce, "Gwaggo, kullum sai ki rinƙa danganta ni da kishi, bayan na ji an ce bai da kyau." Gwaggo ta ce, "I to ya dai wahalar da mace mai shi kam, musamman a ce ba ta yi dacen mijin da zai tausaya mata ba. Tausayinki ba zai sa wannan yaron ya haƙura da son ranshi ya bar ki ki mallake shi ke kaɗai ba." Ta girgiza kai don ƙara tabbatar mata da abin da ta gaya mata. Abida ta katse tunanin nata ta hanyar tambayar ta cewa, "Kin san daɗin amarci kuwa?" Ta ɗan yi murmushi kaɗan da nufin zolayarta ta ce, "Da kin san yadda abin yake da ba ki tsaya kina yi muku wannan takurar ba.
Kin ƙi ki kwantar da hankalinki balle ku ji daɗin zaman naku. Kin tsangwame ku gaba ɗaya kun zube kun rame. Ban ga abin da kika rasa a wurin mijinki ba. A shirye yake ya kyautata miki. Dubi yadda ya ƙara ƙayatar miki da wurinki a sati biyunki na zama wurinki kawai. In kika saki jiki da shi kina zaton akwai wani abin da zai yi miki? Ga mamakinta saboda ta saba yin magana Saddiƙan tana shiru, sai dai ta saurare ta kawai, sai ta ji ta ce mata, "Ai ni ba abin shi nake so ba." Da sauri Abida ta kalle ta cikin natsuwa ta tambaye ta, "Me kike so nashi?" Ta yi shiru ta sunkuyar da kanta ƙasa nuna alamar jin nauyi. "Ni 'yarki ce Aisha, in baki yi magana da ni ba da wa za ki yi? Ran da Abu za ta tafi da na zo mata sallama kuka ta rinƙa yi tana cewa in riƙe ki amana." Jin hakan ya sa ita ma Saddiƙan ta soma yi mata kuka. Ba ta hana ta ba sai ta ci gaba da yi mata magana. "Ni da ke dukkanmu jirgi ɗaya ne ya ɗauko mu. Auren zumunci aka yi mana. Yanda na san ba zan ce auren dole aka yi min ba haka ke ma na san ba na dolen ba ne. Don kun zo kun samu abin da ya ɓata muku rai a cikin gidan nan bai zama hujja a wurinki ba da za ki yi ta bijire mishi. Ba a kan idonki ya kawo ta ba a yanzu in har kuka shirya ke da shi, zai yi matuƙar kiyaye abin da ba kya so. Ba ma sai kin tsaya kina ce mishi ga abin da ba kya son ba. Ai shi ma ya ɗanɗana wahalar wannan dogon fushin da aka yi mishi." Har suka gama girkin nasu suna hirarsu. Suka gama suka shirya komai tsaf. Abida ta kalli Saddiƙa ta ce mata, "To sai ki ɗauka ki kai musu." Ta ce, "A'a, ke dai ki kai tunda ni kam ai ban taɓa leƙa wannan falon nashi ba." Abida ta ce, "A'a, ai yanzu suna tare da abokin shi, don kin kai ba wani abu ba ne. Sai ma ya ji daɗi ya kuma san kina shirye da a shirya." Ta yi maza ta ce, "Tabɗijam, wato ma ni ce mai neman shirin. Lallai ba za a shirya ba. Ajiye musu nan in ya zo wucewa ya gani zai ɗaukar musu." Abida ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kin gani kuwa da yake na san daɗin nawa auren ba na yarda mai gida ya yi fushi da ni. Ina ganin alamar ɓacin rai a tare da shi nake yin maza in shawo kan abina, don ba ni da jarumtakar irin wannan zaman da shi." Hira sosai ta yi mata, sai wajen yamma suka tafi gida. Washegari kuwa da yamma sai ga Abida ta dawo tare da wata lafiyayyiyar yarinya budurwa, ta shigo falon Saddiƙa. Mus'ab yana ciki yana nazarin wata mujalla, yayin da Saddiƙan ke cikin ɗakin a kwance. Sun gaisa ta soma yi mishi bayani. Saddiƙa ta fito tana mata sannu da zuwa. "Ku shigo." Mus'ab ya bi bayan kyakkyawar yarinyar da kallo. Ya yi kamar ya tambayi sunanta sai kuma ya fasa saboda kar Saddiƙa ta ji shi yana maganar. "Aisha, ga ƙanwata na kawo miki Zainab, 'yar kawuna ce. Kwanan nan ta gama karatunta na sakandare. Baban Umar ne ya bani shawarar kawo miki ita ta ɗebe miki kewa kafin a samo miki mai aikin." Wannan shi ne bayanin da Mus'ab ya ji tana yi wa Saddiƙa. Tun zuwan Zainab gidan al'amura suka soma daidaita. Mus'ab ya samu damar komawa kan aikin shi. Sai dai kullum in zai fita zai kukkulle ko'ina na gidan, ta yanda wani ba zai shigo ba na ciki kuma ba zai fita ba, sai in ya dawo ne yake barin ko'ina a buɗe. Saddiƙa kuwa tana tare da Zainab a gida ta maida ita tamkar 'yar uwarta, saboda yadda take jin daɗin zama da ita. Zuwanta ya rage mata kewa da damuwa. Ta fidda ita daga zaman shiru da take ciki. Matuƙar suna tare zai ji su suna ta raha da dariyarsu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shaƙu da juna, har girkin ma in za su yi tare suke shiga kicin ɗin suna aikinsu suna hirarsu, tamkar sun daɗe da sanin juna. Shi ma Mus'ab ganin yadda ta saki jiki da Zainab ɗin ya sa shi samun natsuwa da kwanciyar hankali, saboda ya lura Saddiƙa ta samu sassaucin damuwa. Ganin haka sai ya fara tunanin hanyoyin da zai bi wajen ganin al'amura sun daidaita tsakanin shi da ita. Ya shiga ƙoƙarin keɓe ta ita kaɗai ya ɗan yi mata kalamai masu nutsar da zuciya, duk da dai ba wani amsa mishi take yi ba. Haka nan yana kiyaye lokacin dawowar shi gida. Yana tasowa daga ofis bai yarda ya tsaya ko'ina ba sai gida. Ga kuma hidimomi iri-iri, don dai ya faranta mata rai. Garin Misau. Abu tana kwance a ɗakinta cikin dare iska sai faman kaɗawa take yi, kasancewar lokacin kaka ne. Abu ta miƙe zaune a tsakiyar gado ta yi tagumi zugum, tunanin yadda ta baro Saddiƙa take yi a gidan Mus'abu. Mafarkinta na daren jiya ne ya fi tsaya mata a rai. Ta tuna yadda ta ga Saddiƙa a mafarkin, bayanin dukan da Mus'ab ya yi mata take yi, tana nuna mata raunukan da ya yi mata. Ta yi shiru cikin tunani mai zurfi tare da tuna irin dukan da ya yi wa Jenifa a kan idonta. Jikinta ya ɗauki rawa, saboda tabbatarwar da ta yi in har ya ce zai yi wa Saddiƙa irin wannan dukan, to ba za a haifi ɗa mai ido ba. Dare ya yi nisa, Abu tana zaune a bakin gadonta ta ƙi yarda ta kwanta, balle ta samu ta yi barci, saboda babu halin ta rufe ido ko gyangyaɗi ya ɗan ɗauke ta sai ta ga Saddiƙa tana tsaye gabanta tana kuka tana faɗin, "Ke kika ja min wannan masifar Abu da kika ƙi yarda ki taho wa gwaggona da ni, kika bar ni wurin Yaya Mus'abu, saboda kin fifita son shi a kaina, bayan kuma gwaggona ta roƙe ki ki tausaya wa maraicina.
In kin ga ba daidai ba ki dawo mata da ni gabanta. Abu ta rasa inda za ta tsoma ranta ta ji daɗi. Ita da kanta ta zargi kanta da rashin iya tsaida adalci a tsakanin Mus'ab da sauran jikokinta a ko'ina. Ba ta iya ɓoye shi daban ne, ba ta iya ɓoye son shi a zuciyarta, ba ta bar wa kanta wannan sirrin. To wai ma mene ne dalilin da ya sa ta fi sauraron shi a kan sauran, ta fi tattalin farin cikin shi a kan kowa, ta fi son ganin ya samu abin da yake so a kan kowa, mai ya sa take yi mishi irin wannan son? Mus'ab ne ya fi kowa biyayya a cikin jikokinta, ko kuwa ba haka ba ne? Shi ne ya fi kowa jawo musu magana, shi ya fi kowa taƙadaranci, ya fi kowa rashin tsoro, ya fi kowa yin yadda ya so, amma ta je ta kasa hana shi Saddiƙa, saboda ta gane babu abin da yake so irin a bar mishi ita. Nan take ta soma kuka tana faɗin bai cancanci abin da take yi mishi ba, ba ta yi wa kanta adalci ba da ta bari son shi ya rinjaye ta. Ta miƙe ta yi alwala ta dawo ta soma gabatar da addu'o'i na Ubangiji ya kare Saddiƙa daga dukkan sharri. Nan take ta ƙudarwa ranta gari na wayewa za ta je gidan Malam Abdullahi ta gaya wa Inna Habiba halin da ta baro mata 'yarta na gaskiya, don ta san abin da za ta yi ta taimake ta ta san matakin da za ta ɗauka. Saddiƙa tana kwance kan doguwar kujera tana nazari da tunanin al'amuranta da Mus'ab, kan irin kai-kawon da yake yi da yadda yake nuna ƙauna da kulawa a gare ta, yadda yake ƙoƙari da tattalin ganin sun shirya shi da ita, duk da har yanzu ba wani amsa maganar shi take yi ba, ba ya fushi ko nuna ɓacin rai game da abubuwan da take yi. Kalaman Abida, kashedin da ta rinƙa yi mata kan haƙƙin aure suka dawo mata. Ki fa yi hankali Aisha, kar ki yarda ki shiga haƙƙin miji. Wannan bijirewar taki tana nema ta wuce gona da iri. Don kun same shi da wata a gida bai zamar miki dalili ba fa, don kuwa samun ta kika yi ba ita ta zo ta same ki ba. Ta yi ajiyar zuciya, daidai lokacin da Mus'ab ya shigo falon. Ajiyar zuciyar me kike yi? Ko kina jin yunwa ne? Ta ɗaga ido ta kalle shi. Kwalliyar shi ta ƙananan kaya ta burge ta, ga ƙamshin shi mai daɗi. In a Misau da Bauchi kaɗai ka san shi ba za ka taɓa sanin yana amfani da ƙananan kaya ba. Zuciyarta ce ta raya mata hakan. Bari in shiryo miki abincinki. Ya juya zai shiga kicin. Da sauri ta ce mishi, ni babu halin in yi wani motsi sai a ce yunwa nake ji. Ya maza ya ja ya tsaya, nan take ya juyo ya fuskante ta. Can cikin zuciyar shi daɗi ne ya kama shi. Bai taɓa jin ta yi mishi wata magana da jimlarta ta yi tsawo kamar wannan ba. Za ta fara magana da ni kwanan nan. Tunanin da ya zo mishi a ran shi kenan. To in ba yunwa ba ce mene ne Aisha? Ya yi tambayar daidai isowar shi kan kujerar da take zaune. Maimakon ta zabura ta miƙe kamar yadda ta saba yi mishi, sai ya kamo ta sai ya ga ba ta motsa ba. Zan iya zama kenan? Zuciyar shi ta sake raya mishi. Don haka ya samu wuri a gefenta ya zauna. Ita ma ta miƙe daga kwance ta zauna cikin natsuwa kanta a sunkuye. Kina son wani abu ne ko kina da wata damuwa ne? Ta girgiza kai tare da faɗin a'a. To in ba ki da ita ni ina da ita Aisha. Ko ba ki da damuwa da abin da ya dame ni. Ba ta tanka mishi ba, sai dai ganin ba ta yi yunƙurin tafiya ta bar mishi wurin ba ya sa shi jin daɗi.
Ba ta tanka mishi ba, sai dai ganin ba ta yi yunƙurin tafiya ta bar mishi wurin ba ya sa shi jin daɗi. Nan take kuma ya yi nufin amfani da damar da ya samu wajen yi mata magana. Ban taɓa tunanin don an gaya miki mugun halina ko kin kama ni da wani laifi, za ki nuna min ƙiyayya da tsana irin wacce kike yi min ba. Saboda ni na san waɗannan abubuwan guda biyu ba su ne matakan da ake ɗauka wajen gyara mutumin da ake ganin yana buƙatar gyara ba. Sanda Abu ta kai wa Kawu Giɗe ni, sai kuma ya damƙa al'amurana a hannun Mama, ko in ce innata. Ni da kaina ƙyamar kaina nake ji. Zuciyata ta yarda da cewar ni ɗin ba kowa ba ne ba, face wata jarabawa da aka jarrabi iyayena da ita, saboda kullum abin da ake gaya min kenan. Don haka sai na zama a takure, ba na ko iya sakewa in shiga mutane, balle in yi mu'amala da su. Saboda ko da na kasa barin abin da ake so in barin, to kuma ba na jin daɗin ɓata musu ran da nake yi, da yadda nake ja musu magana. Tunda a gabana an yi wa babana gori a kaina ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Don haka ko da aka kawo wa Kawu Giɗe ni, na bi umarnin Abu ne kawai na biyo ta. Amma cikin zuciyata na yi niyyar fakon idonsu in yi tafiyata, don kar su ma in ja musu irin abin da na ja wa iyayena a Misau. Sai dai ban iya tafiya na bar su ba Aisha, saboda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ne na fahimci su ba su ɗauke ni abin kunya ba, balle su kalle ni a matsayin jarrabawar rayuwarsu. Ban taɓa sani ko tunanin ina da wani alheri a tare da ni ba, sai da na ji Mama tana rama gorin da aka yi mata a kaina, da wasu kalamai da ba zan furta miki su ba. Amma bayan lokacin ne ni da kaina na gane ashe duk abin da na yi a rayuwata ban taɓa ɗaukar abin wani ba.
Haka nan nakan faɗi laifina ni da kaina, ko kuma in faɗi gaskiya kan abin da aka tambaye ni. Sai da na ji wannan shaidar a bakin Mama kafin ni kaina na san i, ashe haka ɗin nake. Da na zauna da ita sai da ta yi min wani irin riƙo, ta yi mu'amala da ni wata irin mu'amala da ta tilasta ni jin kunyarta. Na zama mai gudun ɓacin ranta. Na zama ban da abin da nake so irin na burge ta, in sa ta ta ji daɗi, in ji ta dai tana sanya min albarka, tana roƙon Ubangiji ya shiryar mata da ni. Ba duka ta rinƙa yi min ba, ba zagi ba. Kalamai ne kawai masu sauƙi da suka fi kama da nasiha. Yanzu mene ne amfanin yaro kamar ka a same shi yana irin waɗannan abubuwan da kake yi? Yanzu ko don in ji daɗin zuciyata ba za ka daina ba, ba za ka bar abin da nake cewa ka bari ba, don Inna ta ji daɗi, don in sa ta ta yi farin ciki. Sai na wayi gari na daina abubuwan da take faɗin in daina, duk da wuyar barin su. Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya buɗe baki cikin natsuwa ya ce mata, na ɗauka tun da ita ta haife ki, halayenki za su zamo masu sauƙi irin nata. Duk da kalaman da ya yi mata sun ba ta tausayi, sun kuma kashe mata jiki. Hakan bai hana ta ɗagowa ta kalle shi ba. Kan ta gama tunanin da ke zuciyarta sai ta ji ya ce, ko da yake, dama an ce wai akan haifi ɗa ne ba a haihuwar halin shi. Ta yi maza ta gyaɗa kai. Ya yi murmushi ya ce, ni ma da halin Inna ne da ni ai da ba mu samu matsala da ke ba ko? Ta sake sunkuyar da kanta ƙasa. To amma ko ba ki yi min yadda Inna ta yi min ba, tunda kawuna ya riga ya ba ni ke, duk da ya fi kowa sanin yadda nake ɗin. Ai ina ganin ba irin wannan zaman ya kamata mu yi ta yi ba. Ya kamata ne mu yi wa juna adalci, ni in rage wasu abubuwan ke kuma ki yi haƙuri da wasu. Sai mu haɗu a wata matsaya da za mu rage wa kanmu damuwoyin da muke ciki ko kuwa? Kan ta yi magana sai ga Zainab ta shigo cikin falon, ɗauke da tiren abincinsu. Yaya, za a kawo maka naka nan ne ko falonka za a kai? Ya ce, a'a, bar shi a kicin ɗin, in ina buƙata zan ɗauka. Ta ce to, ta juya ta fita. Aisha, yana nufin ci gaba da maganar ta hanyar ba ta umarni ta kai mishi nashi abincin wurin shi. Sai ƙarar wayar landline ta katse shi. Ya yi maza ya miƙe ya nufi falon shi don amsa wayar a can. Zuciyar shi cike da farin cikin damar da ya samu tare da Saddiƙa. Kwanan nan zan shawo kanta, ta yanda al'amura za su daidaita a tsakaninmu. Kalaman zuciyarsa kenan. Ita ma Saddiƙa ta miƙa hannu cikin dabara ta ɗauki kan wayar da ke ajiye kusa da ita. A tata zuciyar tana tunanin, ai ko za ta saki jiki da shi kyakkyawar mu'amala ta shiga tsakaninsu, to sai ta tabbatar ya rabu da 'yan iskan 'yan matan shi tukunna. Tana jona wayar da jikin kunnenta sai ta ji shi yana cewa, zan amsa gaisuwar nan kuwa Sara? Ai, na yi zaton kin riga kin share sunana a diary ɗinki. Ta yi 'yar dariya ta ce, a'a, sai dai in kai ne kai hakan. Tun da baka taɓa nema na ba, gara ni ai na je ofis ɗinka aka ce min kana gida, kana hutun angwanci. Shi ne na ce to ango kuwa ai bai da lokacin sauraron abin da ke waje, musamman ma a ce bai danganci amarya ba. Shi ya sa na ce bari in saurara sai ka fito tukunna. Yanzu ma dai na bugo ne in ce maka congratulations, ina taya ka murna. Ya yi dariyar jin daɗi ya ce, to na gode Sara, sai dai ko ina angwanci ai bai kamata in rasa lokacinki ba. Kina gida ne? Ya ce i to, yanzu dai ba na gida, amma zuwa awa 1 zan isa gidan. Ya ce to sai na zo. Ya ajiye wayar. Ita ma Saddiƙa ta maida tata ta ajiye. Anty kin gama wayar ne? Saddiƙa ta ɗago ta kalle ta jikinta sai rawa yake yi. Zuciyarta tana raya mata, za ta fita, ya bar ni ya tafi wurin 'yan matan shi na banza, saboda na tsare mishi inda zai kawo su. Gara in ba shi wuri, bari kawai in tafi in bar mishi gidan shi, ya sake yin abin da ya so. Dama abin da ya saba yi kenan. Mu ci abinci mana. Zainab ce take yi mata magana, saboda ganin halin da ta shiga, shirinta ya yi yawa. Ciki bar min Zainab, kin ga ai ɗazun nan na karya. Ta miƙe ta shiga ɗakinta ta shafa jikinta, ta ji lalitar kuɗinta da gwaggonta ta bata. Ta duba kuɗin suna nan a ciki. Ta yi saɗaf-saɗaf cikin sanda ta wuce Zainab a kicin, tana gyare-gyare suna tsaftace wuri. Ta fita harabar gidan da ke buɗe. Cikin sa'a babu kowa balle ya ganta. Tana baro gidajen nasu da kaɗan ta yi sa'a ta samu mashin. Ta ɗane zuwa tashar motar garin da ke kusa. Shigarsu tashar ta ji ana Kano, ciko mutum ɗaya a taksi. Tana jin haka ta faɗa ciki. A zuciyarta tana tunanin daga can sai ta shiga mai zuwa Misau. Ya fi mata ta zauna jiran ta Bauchi ta cika.
Don kar ya gane ta fita ya biyo bayanta ya same ta. Nan da nan aka gama haɗa kuɗin fasinja, aka sallami direba ya ja mota suka soma tafiya. Saddiƙa tana zaune cikin mota sai faman sharara gudu take yi, zuciyarta cike da farin ciki. Yau kam za ta koma Misau gaban gwaggonta. Ta tuna gwaggon nata da irin kalamanta da ta sha gaya mata a kan Mus'ab. Halin wannan yaron sai shi, babu mai iya mishi sai mace 'yar bariki irin shi, amma ba ke ba Saddiƙa. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, Ubangiji ka saka wa gwaggona bisa gaskiyarta da riƙon zumuncinta. Babu wani abin da ba ta gaya min a kan ɗan nata ba, face sai da ta gan shi a zahiri. Za ta koma gaban gwaggonta, za ta je can ta same ta su yi zamansu, ta ƙara son ta a kan son da dama can take mata, don ta ƙara gane ba ta da masoyi a duniya wanda ya wuce ta. A garin Misau, gidan Gwaggo Habiba, ranar Laraba da hantsi, Abu tana zaune kan kujera 'yar tsugunno a tsakar gida, yayin da Gwaggo Habiba take zaune gabanta kan tabarma tana kuma goga mata goronta, bayan ta gama gyara mata farcenta da ta yanke mata. Ni kuwa Inna sai nake ganin kamar ba kya jin daɗi, saboda rashin walwalarki ta yi yawa. Tun bayan kai Saddiƙa gidan mijinta da kika yi har yanzu ba ki dawo cikin sukuninki ba. Sannan a zaman yanke miki farcen nan da na yi, sai na fahimci jikinki yana ɓari tamkar wani abu ya tsorata ki. Abu ta kalli 'yan yatsun nata da aka ce suna ɓari, kafin ta yi maza ta ɗauke ƙafarta daga kusa da ita. Ranta a ɓace ta soma magana cikin faɗa. Kin ga fa, shi ya sa jiya da shekaran jiya duk ban zo gidan nan ba, saboda yawan tasa ni a gaba da kike yi, kina tuhumata. Zuwan malam kan wai ya gan ni ko ba ni da lafiya ne jiya, shi ya sa yau ya zo kuma tun ban gama hutawa ba za ki fara. To jikina ba ɓari zai yi ba, ni ba tsohuwa ba ce? Gwaggo Habiba ta yi murmushi ta ce, Haba Inna, yaushe kika yi tsufan da jiki zai rinƙa rawa haka? Ta ɗan kawar da fuskar ta gefe ta ci gaba da yin bayani a natse. Ni dai a zuciyata, na san akwai ɗayan biyu, imma dai kina ɓoye min halin da kika baro Saddiƙa da mijinta a ciki, ko kuma ke ɗin ba ki da lafiya ba ki yarda kin gaya min ba, amma ki yi haƙuri. Abu ta zoɓara baki ta ce, A'a, menene na ɓacin rai kuma daga magana, ko don an maida ni kububuwa don faɗa. Suka ci gaba da wata hirar. Zuwa can Gwaggo Habiba ta ce, Ni dai Inna, yawan mafarkin Saddiƙa da nake yi yana damuna. Gaban Abu ya yanke ya faɗi. Mafarkinta na daren jiya ya faɗo mata. A firgice ƙwarai ta tambaye ta, ke ma kina mafarkin ne? Gwaggo Habiba ta ɗaga ido ta kalli Abu cikin nazari da lura. A hankali ta buɗe baki ta ce, Dama kina mafarkinta ne Inna baki taɓa gaya min ba? Ke ma ashe hankalinki bai kwanta da yanayin da kika baro ta a ciki ba. Ta soma kuka, kuka kuma mai tsanani. Abu ta yi hanzarin yi mata faɗa don ta kawo ƙarshen kukan nata. Sai na daina zuwa gidanku tun da haka kuke ke da mijinki. Kun tasa Mus'abu a gaba ba kwa mishi fatan alkhairi kullum burinku. Ba ta kai ƙarshe ba ta tsaya saboda jin maganar da Gwaggo Habiba ke faɗa. Zan tafi can garin in gano halin da Saddiƙa ke ciki. Zan je in gani da kaina. In bai yi min ba zan ɗauko ta. Saddiƙa marainiya ce ba ta da kowa sai ni. Ni ce uwarta ni ce kuma ubanta. Yaya Giɗo ne ya cuce mu ni da ita. Shi ne ya ɗauke ta ya bai wa mutumin da ya fi mu sanin ba zai riƙe ta ba. Baƙin ciki kawai zai cusa mata. To ba zan bar shi ba, dama tun da na ga munanan mafarkai a kanta na san. Abu ta katse ta da cewa, babu wani mafarki kina dai son zuwa wurin ɗanki ne kawai. In kuma kika fito ma kika ce za ki je ganin Mus'abu wa zai hana ki? Gwaggo Habiba ta zuba mata ido cikin kaɗuwa, wasu sababbin hawaye suka zubo mata masu zafi saboda takaicin kalaman na Abu, sai dai babu yanda za ta yi. Cikin natsuwa ta ce, Haba Inna, ni kuwa mai zai sa ki gaya min haka? Kin sani sarai in ban da Saddiƙa tana wurin nan babu abin da zai sa ƙafata ta taka gidan nan. Abu ta ce, O'o, ni za ki kawo wa wayo? In so kike a dubo miki Saddiƙa ba wurin shi za ki ba? Ba kya tunanin in je in gano miki in zo miki da wani sabon labarin? Ta miƙe tana jin zanin ruhuwarta tana tafiya. Fita gidan take nufin yi tana kuma ƙarasa zancenta. Ba fa hana ki zuwa gidan nashi nake nufin yi ba. Ai ba a raba ɗa da uwa. Takaici ya kama Gwaggo Habiba. Can cikin maƙogwaronta har wani ɗaci take ji saboda ɓacin rai. Sai dai babu halin ta tanka. In kin je ki gaida Mus'abun, ta faɗi daidai tana fita.
Da daddare Gwaggo Habiba tana tare da mijinta Malam Abdullahi a gefen tabarmar da yake zaune, yana cin abincin shi, yana kuma sauraron bayanin da take yi mishi na yanda suka yi da Abu. Sai da ya ji ta yi shiru sai ya yi murmushi ya ce, "To ai sai ki haƙura ki tura ta ɗin, tunda ta ga za ta iya wannan wahalalliyar tafiyar." Gwaggo Habiba ta kalle shi cikin natsuwa ta ce, "To amma Malam, wane bayani Inna za ta zo da shi in dai akan wannan yaron ne? Ka san ta sarai. Halin shi na zahiri ma in za a faɗa ranta ɓaci yake yi. Ko yanzu ma kuma na fi zaton akwai abin da take tsoron kar a je a gani, wanda ya sa take faɗan zuwan da na ce zan yi, balle a ce ita ta zo ta faɗa da kanta." Ya ce, "I, duk da hakan cikin biyu ne za ki ɗauki ɗaya, ko ita ɗin ta tafi ne ko kuma a haƙura gaba ɗaya, tun daga irin kalaman da take furtawa." Gwaggo ta ce, "Ni kam gara in dangana, in yi ta yi mata addu'a, Ubangiji ya kuɓutar min da ita daga dukkan sharri." Ya ce, "I, hakan ma yana da kyau." Ajaokuta. Mus'ab yana tsaye a falon cikin tashin hankali da fargabar rashin ganin Saddiƙa a cikin gidan. "Ke Zainab!" Ya sake ƙwala mata kira da sake fitowa da gudu, hawaye suna zuba a idonta. "Kin leƙa nan maƙwabta zuwa wajen su Abida ba ta nan?" Ba ta iya amsawa ba, saboda yanayin da ta ga Mus'ab a ciki. To masu saurare, bari mu dakata a.